Na ga ana kiran sallah kuma gashi kana ta sauri kai nan haka, ni kuma alwala ne ma zan je masallaci.
Wallahi wani ne fa yake kira na yake nema na a nan zai bani kuɗi. Wallahi yasa ka ga ina ta saurin nan, so nake na dawo zan yi sallah.
Kai, ai gwara ka je ka yi addini. Kaga irin wannan rayuwa ita ce take damu muke shiga matsalar rayuwa.
Gaskiya ne.
Ga addinin da zaka yi na Allah, ga inda zaka je ka roki Allah dukkan wata matsala da wata masifa da take cikin zuciya da rayuwa, Allah ya yi ta. Amma ka tafi kiran wani gardi saboda ya kira ka.
10,000 zai ban fa.
Da 10,000 banza, 10,000 wofi. Shi ba Allah ne ya bashi ba.
Yanzu 10,000 zan bari?
Allah shi ka je ka yi sallah tukuna. Ka roki Allah a ciki zai hore maka. Shine magana gaskiya, mu je kai sallah.
10,000 fa zai ban.
Ko dubu nawa ce ka bar ta ka roki Allah, ni ka san me na bari na to?
Haka ne.
Allah ya fi wannan. Zo mu tafi.
10,000 fa zai ban fa.
Ko dubu wallahi ka yi sallah.
10,000 fa zai ban.
Ko dubu nawa zai baka. Kai.
Malam mai shayi kana taimakan matasa. Gashi rana ta yi dai kuma.
Kai dan lalla dan raina hankali ne, ni fa kana gani a gaban ka nace ban bashi ya hana ni.
A to gaskiya baka biya.
In Allah da kai na daina zuwa wajen nan. Tunda bai san mutunci mai wanda yake tara ma a wajen nan. A ce wai bashi na zo na karɓa, wane ne bai san a cikin halin da ake ciki ba?
A baka biya.
Maganan gaskiya.
Kowa ya san a yanzu ana cikin wata kunu na turasa a kan lamma. Kowa ya san cewa muna cikin shekaru na sunul malaya, shekara ta firgici da tayin hankali.
To amma inda ce kana biyan wannan bashi, Allah da yanzu da ka da masa waƙa.
Najeriya ma bashin ake binta.
Dan gwari, dan gwari, ya daina zuwa din mana.
Na'am. A shi ne ai.
In ka daina zuwa gurin nan ma ba wani abu kake ƙarai da yi.
Kawai ni abin da ya ɗauka kalma Hausa, abin arziki gadansa ake, abin tsiya ma gadansa ake, kashin hanya ma gadansa ake, wannan bai gaji abin arziki ba wallahi.
Kai, gaskiya.
Allah.
Kai, duk ku gama magana ku. Kun ga kayan nan gaba ɗaya babu wanda na je na ɗauko bashi, zuwa ne na ba da kuɗi aka ban.
Ka ko ba lamuni.
Shine magana gaskiya.
Haka ne.
Yawwa, to ba zan ba da bashi ba.
Amma kuma haka na haƙare Allah Allah.
A san ma'aiki.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Alaikum salam, barka ne.
Na kwana.
Barkan ki dai, barkan ki dai.
Lafiya lau wallahi.
Mai shayi, don Allah biredi nake so.
Eh, biredin ne wallahi dai ƙanana.
Ban wancan.
To gashi dai. To ba damuwa, gashi 500 ne.
Wannan ba kuwa ce wanda zai zuwa ko?
Yawwa, gashi.
To. Yawwa, na gode. Na gode. Ah.
To, sai anjima.
Yawwa, shike da kinga.
A sai an jima.
Wa.
Kai ba ga abin da ya faru ba ne yanzu? Ba ga tana mun wani sige na ba, ta ga dan uwanta.
Na gani. Dam kai take sa?
Kai wannan yarinya ba karamar yar balja uba ce. In iska ce fitik billahi lazi.
Ni
Yar iska ce. A wannan ba yar iska bace wallahi. Wallahi ba yar iska bace wannan yarinyar. Yarinya ce mai tarbiya. Tana zuwa nan gurin zuwa ta gaida mu.
na gani.
Kai duk fa gidansu fa haka suke.
Na gani ai.
Kai wannan yarinya fa in ka je gidansu billahi lazi akan 200 babanta ya ki kulla gida ya bar ku tare ku kwana.
Kai!
Allah da gaske nake billahi lazi.
Ina ne gidansu?
Kai.
Ai wannan da kake gani.
Kun ga.
Na lafa bora ubayyatu kenan.
Kun ga. Wannan ya tashi ku zage shi, wannan ya tashi ku zage shi. A haka rayuwa za ta tafi.
Kai, gaskiya wai ku yanzu duk abin da kuke yi har yanzu Allah ba zai shirye ku ba. Ku daina ɓata ƴan mutane, yarinyar nan ba san da ku ba amma kun zo kuna ta ɓata ta. Gaskiya Allah shirye ku.
Kaga ai da
Gaskiya ku munafukai ne, tunda muka zo muka zauna a gurin nan ba ku da aiki sai zancen wancan, idan ya zo wancan yake zancen sa.
To mu yanzu gaskiya ne ba za mu faɗa ba.
Yanzu ku duk
Kai ɗayan gaya ma ɗan gwari. Kai munafiki ne ɗan gwari. Abin da ake gudu a rayuwa shine guda ɗaya. Wata ran za ka tsufa kuma za ka haihu kuma za a yi wa ɗanka. Abin da kai wa ɗan wani ko kai wa wani shi za a yi ma.
kan ne ma kai.
To ba zai ku zo ku zauna ku ringa wannan ya tashi ku zage shi, wannan ya tashi ku zage shi ba.
ko fa sunan nan gaba da tije za mu zama iyayen wasu.
Kuma gobe girma za ku haihu. Yanzu kuna da shaidar cewar 'yar iska ce za ku iya kawo wani kwakwaran hujja.
Wallahi na faɗa ne kawai dan ai dariya.
Gaskiya irin wannan rayuwar ku daina.
A ba ka san menene ba.
Za mu daina.
To shi kenan mu ba za mu faɗi gaskiya ba.
Gaskiya ku munafukai ne, saboda haka ni wannan munafucin ba zan iya waranta in ƙara gaba.
A ni zan iya zama a wajen su don faɗa musu gaskiya.
In ma mun yi munafurci ai ƙuruciya ne.
To mu gaskiya ba.
Gaskiya ba.
Ni gaskiya zan gaya ma gaskiya ku daina munafurci.
In Allah da mun daina.
Ashe mutum arziki.
Wannan abubuwan duk shi ke cutar mu da an yi magana a ce Bahaushe munafiki ne. Da fatanci ba shi da kyau.
Mun ba muna
Astaghfirullah, yanzu na iya bin ta nemi yafiyar ta
Ka je ka nemi yafiyarta amma ba zai yi wallahi.
maganan gaskiya.
ko kuma in na yi astaghfirullah ya goge.
Eh, za ka iya binta ka nemi yafiyarta dan Allah ba zai yafe ba tunda munafurcin ta kai.
Dan Allah fa.
Maganan
Wallahi tallahi.
A to na je billahi.
maganan ka tare za mu tafi ai.
Dan munafikai ne.
Allah ta.
Ku je ku dinga zagin yarinya kawai ba ai gaira babu dalili. Kawai sai gulmar tsiya da munafurci. Ko wani dan bidiyo da za ku nuno.
Abokina wallahi ban ga inda ta yi ba.
Gidansa za ka je.
Oke to. Gidan to mu je yanzu.
Ku nuna ba ku ni ba abin da nake gaya muku. Ni ku je zuwa guna. Isa da an yi magana ya ce munafurci ya teburin mai shayi.
Na gaya miki mugun mayan mata ne.
Kamar ya mayan mata kuma shi ko wace ma mace gare shi in ba ni.
Wai ina zuwa, wai bikin ku saura wata nawa? Ba saura wata 2 ba?
Eh.
Na gaya ke ma fa gabaki ɗaya ma fa alƙur'an ba kalar gayan nan bace, ba kalar sa bace bake. Kin ga gwamna na zuwa gurin ki. Shugaban ƙasa yana kula ki. Digaci ke ba ma ke fa gabaki ɗaya ma ba kalar wannan mahaukacin ba ne ba, amma gabaki ɗayan da ka san ya miki asiri.
Kaga ba wasu matan da yake bi, ni kaɗai ce yarinyar shi kuma ni zai aura kuma ba wata sai ni kaɗai. Kana mun magana.
To ke san me nake so da ke? Ina son fitar miki da wani abu wanda ke karan kanki baki sani ba. Kina shan kwana za ki gani yana yin zance, amma ba za mu tafi tare ba saboda ki da wata ba za ki gani, ki je za ki gani.
Zance kuma?
Ki je za ki gani, ki je za ki wa ya ce sanan ya ce da biyu.
Zo ka raka ni, zo mu je. Da Allah rabu da shi, zo mu je.
A'a, je ki. Allah sai ki gani din ba su rabu ba. Kina ya kula za ki gani tun da ɗan hegiya da shi ya kula wacce ya kula wacce.
Wallahi ina matuƙar ji da ke.
Allah ko?
Allah wallahi ke ta bance ma ke kun wani zuciyata dan isa na tsaya tsum karatun jaki a ruwa.
Ni ma ina ji da kai.
Billahi lazi babu wata ƴa wadda nake ganin tasirinta a cikin raina ban da ke.
Kana nufin ni kaɗai ce dai?
In Allah da ke zan rayu, da ke zan wuce.
Kai, gaskiya na ji daɗi sosai.
Billahi lazi ke in dai fa ga ki a tattare da ni to shikenan. Allah wallahi ke a duniya.
Me haɗin ka da wannan? Bikinmu da kai saura sati 2 shine za ka zo kana kule-kulen mata?
Kin ga ki yi haƙuri.
Kana gani ta mare ni? Ko ta mare za ki ka mare?
Kin ga ta bari bari. Ke da ba aljanu ne da ke ba da zaki wani
Oke, ni kana tunanin ni aljanu ne da ni?
ba haka nake nufi ba.
Kika yarda kika ƙara so na ido na idan.
Ga tafi gida. Tafi.
Ba za ka rama min marin da ta yi min ba?
Ɗauki jakarki, ɗauki jakarki.
Kana nufin yanzu barin ta za ta yi tafi ta mari banza?
Ka baba ya fito yanzu ya shiga. Mu je gida, mu je gida, mu je. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Allah sa biki na ba zai warware ba. Izama kuli uban makuli farakata Muhammad ya nuru nazi'ati. Haba, wannan munafurci da me ya kama ni dan isa nake sabgata ni kadai babu ruwana da kuwa baka da.
A wai tsaya aka zo mu.